الدراسات التعليم العربية, darussan koyon harshen Larabci tare da Abdullahi Ashwa.
Marhaban ila hadha albarnamij li ta'lim al-lughati al-arabiyya. Barkanmu da zuwa wannan shiri na koyon harshen Larabci. Taken darasin namu na yau, kamar yadda aka saba, shine al-fi'l wa dhama'ir, ma'ana fi'ili da kuma lamirai. Inda muke koyan yadda ake sanya lamiri yayin da fi'ili yake sauyawa. A yau mun zo ne da bayani kan fi'lul amr, fi'lul amr, fi'ili na umarni wanda yake ɗauke da jawabai, ma'ana jimloli waɗanda ake sanya wannan fi'ili a ciki da ganin yadda ake tasarrufi da fi'ilin nan a cikin jimla yayin magana, ta yadda mutane za su fi sauƙin fahimtar darasi. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu tafi kai tsaye domin karanto su. Jimla ta farko aka ce, Uktub ya walad, kai rubutu ya yaro, ya auladu uktubu, ya ku yara ku yi rubutu. Qultu li akhi, na faɗa ɗan uwana cewa, idhhab ila suqi, ka tafi zuwa kasuwa. Walamma ra'aitu zumala'ahu, yayin da kuma na ga abokansa, qultu lahum, sai na ce musu, izhabu ila suqi, ku tafi zuwa kasuwa, satarawna zamilakum hunaka, za ku ga abokinku a can. Ahsin khuluqaka, ahsin khuluqaka, ka kyautata halinka. Wa qul li jami'il muslimina, sannan ka faɗa gaba ɗayan musulmai, ahsinu akhlaqakum, ku kyautata halayenku. Na huɗu, ish hurran, ish hurran, ka yi rayuwa kana mai ‘yanci. Anta lasta bi abdin, kai ba bawa ba ne. Wa'ishu ahraran, sannan ku yi rayuwa a matsayin masu ‘yanci. Antum lastum bi abidin, ku ba ku kasance bayi ne ba, ku ba bayi ba ne. Ƙum waƙara darsaka, ka tashi sannan ka karanta darasinka. Qumu ayyuhat tullabi waqra'u darsakum, ku tashi ya ku ɗalibai sannan ku karanta darasinku. To wannan su ne jimlolin kamar yadda muka kawo su. In mun lura, duk wani aiki na umarni, duk wata kalma ta umarni mun sa ta a cikin launin ja kamar yadda muke gani ga su nan. Akwai yadda ake amfani da ita ga mutum ɗaya da kuma yadda ake amfani da ita ga mutane da yawa a kowace jumla. Misali nan, uktub, ka yi rubutu, mutum ɗaya kenan ake umarta, amma jama'a da yawa za a ce uktubu, ku yi rubutu. Idhhab, ka tafi, jama'a da yawa za a ce izhabu, ku tafi. Ahsin, ka kyautata, ka inganta, jama'a da yawa za a ce ahsinu, ku kyautata. Ish, ka rayu, jama'a da yawa za a ce ishu, ku rayu. Qum, ka tashi, jam'i za a ce qumu, ku tashi. Iqra, nan gurin da aka ce waqra, sautin alifin kamar yadda na bayani a darsinmu na baya, wani lokacin alifin ɗin farkon fi'ili na amr takan iya zama makalalliya ta zuwa matsayin kurman baki, ta muke kira hamzatul wasl. To wani lokacin tana zuwa matsayin kurman baki kamar yadda muka kawo a nan waqra, madadin a ce wa iqra sai aka ce waqra, ta shige sautin da cikin wawan din. Haka nan aka ce waqra'u, kuma ku karanta. Iqra na mutum ɗaya, iqra'u na mutane da yawa, shine ka karanta da kuma ku karanta kamar yadda muke gani. Duk wasu kalmomi da suka zo a nan suna ƙara fayyace mana yadda za mu yi amfani da waɗannan kalmomi da na fi'ilul amr a cikin jimla yayin tattaunawa. Wannan kenan. Nan kuma shine ya kama ƙarshen wannan darasi na yadda ake amfani da fi'ilul amr a cikin jumloli.
Muna fatan za a ci gaba da bibiyar darussa domin ƙarin fahimta.
Shirin Ashwar 360 TV ƙarƙashin jagorancin kamfanin Ashwar Media.